Ba wa
Kuma kamar tambayoyin marasa da dama idan tambaya ta kasance ta dace da maudu'in da malam ya tattauna. In ba haka ba zai iya dacewa a wasu.
Nan ne ko Na? To a karanta. Za a bayar. Za a bayar.
Amma waɗanda tambayoyin da suke daidai da maudu'i za mu karanta su kuma suna da yawa ƙwarai da gaske. Za mu ɗan karanta abin da ya sauwaƙa. In lokaci ya ba mu. Shugaban zama zai iya shigo da ni ko yaushe. Tambaya ta farko, malam ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh."
Alaikum salam.
Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani.
Amin.
Ya ce malam, shugaban ƙaramar hukuma mutumin kirki, gaskiya ya samu shaidar al'umma. Amma kullum huɗubar shi gare mu shi ne mu zaɓi jam'iyyarsa daga sama har ƙasa. Kuma gaskiya gwamnan mu ba mutumin kirki ba ne. Malam, menene shawara?
To alal haƙiƙa mun faɗi sifofin a nan. In sun samu a Mr. A, shi kenan ka zaƙulo wanda shari'a ta faɗa. Wannan da ya zo shi bai da su, sai a nemo mai su, a nemo mai su, a nemo mai su a shi ne abin da shari'a, babu inda aka wajabta cewa don wannan mutumin kirki mara kirki kuma ya maƙale a ƙarƙashin tutan nan dole a zaɓe shi sabo ai tutar muke kallo. Wannan kuskure. Mu dai kawai mutum ya cika sharuɗa da qualities da shari'a ta faɗa, eh, wannan ya cika mu bi shi, wannan bai cika ba mu cire shi mu ɗauko wanda shi kenan a je a haka. Babu laifi a yi wannan. Domin wata rana ɗin za ka ga wannan da wancan ɗin sun haɗe akan wata maslaha. Duk mun sha gani da makamantan. To saboda haka babit ɗinmu shi ne na Allah, mutumin kirki a duk inda ya taso mu kawo shi. Mun fita a wajen Allah, mun riƙe amana, mun faɗi abin da shari'a ta faɗa. Allahumma amin.
Malam, wannan ya rubuta da harshen Turanci ne ko kan fassara insha Allah. Ya kuma ambaci sunan wani abubuwa ba zan
Yawwa, ba a ambata, gaskiya ne.
Ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya ce, malam, kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa a yanzu haka. Wasu daga cikin malamai sun fito neman takara na shugabanci na sassa daban-daban. Ya ce wannan abun ya kaɗa hantar wato waɗanda ba malamai ba suna kuma jagorantar al'umma. Shi yana ganin cewa malamin mai zai hana faɗaitar da malamai a nuna musu cewa su riƙa fitowa neman takarkari, wannan zai taimaka wurin jawo hankalin waɗanda ba abin da suke yi ba, su gyara zaman su kuma su amfani da lokacin da
To, duk inda aka ce malamin addinin musulunci ana kyautata masa, yanzu ai da shi na fara buga misali, wanda ka yadda zai jagoranci lahiranka gaba ɗaya ka damƙa shi a hannunsa. To me zai sa ba zai iya na duniya? Me zai sa ba zai iya ba? Kuma idan muka duba ɗaya ɓangaren, reverend nawa ne suka zama suke gwamnoni a yanzu, waɗansu suke majalisu, waɗansu suke senate, waɗansu suke chairman na local government. Mun yi reverend a nan mataimakin shugaban ƙasa. Mun yi su, ba ka jin ƙala ga mabiyansu. Amma mu duk inda aka ce malami, inda ya fito, sai ana ganin ba gidaje ne. Sai ka ga kamar ba gidaje ne. Wanda a ta kowane wani malami ya fi ka har da bokon da menene da wani fanni da menene duka. Amma irin ɗabi'an mu ɗin, wanda nake lura da shi galiban ana ganin bai kamata malami addinin musulunci a ce ya ji wani daɗi ko an dama da shi. Shi ko gidan gwamnati a ganin shi abun zagi ne, abun zargi. Amma wallahi da duk wani abu zai taso ma mutane na damuwa, na asibiti, na menene, kaga masallaci za a zo gun malam. Ba za a taɓa zuwa gun ƙofar waɗancan ɗin ba, ba a iya zuwa. Amma na khamsu salawatu kullum in ya kabbara za ka same shi. Malam kaza ma kullum sai an bi masallaci. To, da an gama malamin kuma a gidan gwamnati ko shawara ko ɗan wani abin nan, ga mutanen ka sun ɓulla can. Makwaɗaita, makaza, makwaɗaita, makaza.
Da kaza. Amma kuma can sai ka ga gobe kuma ya zo akar makalla ga abin da yau ba abin da zai ci ba, kuma ya san ba shago ba ne da shi, ba kasuwanci ba, limancin nan yake. To na kasa gane me yasa duk inda malami ya ɗaga kai ya shiga, mutane shi ne suke fara condemning ɗin shi. Wani kuma ga waɗannan reverend har yau suna nan. Ko za su yi magana su ce jama'an su ga direction kuma su bi, amma ban da mu. Gaskiya muna buƙatar mabiya su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su riƙe amana. Yawwa, mutumin kirki in ya fito, in ka yi shi da kyakkyawan niyya, sai Allah ya kawo gyaran yanda ba ka yi. Allah sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Malam ya ce, menene hukuncin al'ummar da shugabansu yake yin komai domin inganta su da gyara al'amura, amma sam sam ba sa ba shi haɗin kai, ba sa ba shi uzuri, saboda kawai ba shi suke so ba? Kuma gaskiya shugaban adali ne kuma ya dace da shugabanci. Wanda kuma na wato kawai saboda wani bambanci kila ko kabila ko ɓangare, ya zama cewa ba sa son shi, tunda ba nasu ba ne. Kuma duk da ya dace da shugabanci.
To, mu dai in son samu duk inda musulmi yake ya tsaya da wanda ba musulmi ba, musulmi ya fi shi. Saboda da yana da kirki da ya so Allah da manzon Allah, da ya so Alƙur'ani. Bayan da za a yi mutum maƙiyin Allah ne, maƙiyin annabi, kuma kai ka zo ka ce wai ya fi ɗan uwanka wani. Bayan da za a yi haka. Da aka samu wani ya ce wanda ba musulmi ni baya zagi na, baya zagin aƙida na, amma ai ya ce inna Allaha salisu salasa. Ya zagi Allah. Ya zagi Allah. Kai bai zage ka ba, bai zagi aƙidan ka ba, bai zagi abin nan ɗinka ba, amma ya zagi mahalicci ka. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu haddan an da'aw lir-rahmani waladan wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha waladan. A ci mutuncin Allah, ya zagi Allah, ya kaskanta Allah, ya yi downgrading Allah, ya wulaƙanta shi. Kai ba wannan ka gani wai ni bai zage ni ba, bai zagi abin da nake kai ba, saboda haka shi za a, amma ya zagi ai Allah, kuma ya ƙi annabi. Saboda haka wannan abu ne wanda bai dace. Abin da ke haifar da wannan akwai yawan jahilci a tsakaninmu, wanda mu an yi ma matasan wani irin tarbiyya da wani irin sai an ba su abu. Yanzu da jama'a za su zaɓe mu a nan, mu ce za mu musu abun da ‘ya'yansu da jikokinsu da tattaɓa kunne za su gada su mora, su ba sa so. Ka ba su abun da za su ci yau, ka ba shi wani akwalan mashin kawai. To wannan mashin ɗin zai hau shi har ɗan shi har jikan shi suna yawo akan mashin su je ina? Ka samu mashin ba mai. Ka samu mashin ba mai. Yanzu abin da muke samu na legacy irin na Sardauna, abubuwan da ya yi ne wanda ya yi su saboda jikoki da ‘ya'ya su muke mora, babu har yanzu wani structure mai kyau irin shi da abin da ake mora. Amma mu yau kawai irin ta Bahaushe ne kawai, wai da kaza a kulki kwai a, wai da kwai a baka ya fi kaza a ka ba shi kwan, kazan fa za ka ba shi, ya ajiye, ta haifan mai kwai, ta zuba kwai 12 kullum yana ci. Wai is a long process. Ba shi kwan kawai ya haɗe yanzu. To haka ɗabi'anmu yake. Me amfanin baɗi bana ba rai? Za ka ji irin proverbs ɗin ne. A sa a baka ya fi a rataya, wani zai samu. Ba plan wanda mutum zai samu gobe. To gaskiya jahilci na cin mu a wannan, sannan son zuciya na cin mu. Wani yana ganin alaƙa na da wani shi uncle ɗinmu ne, in ya samu mun more. Amma ba wai don jama'a ba ne, a'a, mu mun more mu family shi. Kawai abin da ake kallo. Wannan kuma gaskiya sai an riƙa faɗakar da al'umma, ana buƙatar haka. Musamman na ƙauyuka irin wannan riƙa riskansu. Domin su ne massively suke zaɓe. A riƙa riskansu.
Amin ya rabbal alamin. Amin, amin.
Akramakumullah, an ba ni dama in ƙara
To, Allah sa mu sani.
Yace, assalamu alaikum, Allah ya ƙara saka wa malam da alheri.
Amin, amin.
Kuma ya ji kan magabata.
Amin.
Ana addu'a ta yi daɗi. Yace, malam, menene hukuncin mutane masu zagin shugabanninsu? Yace, ba ina nufin shugabanni kaɗai na siyasa ba. Limamansu, malamansu, ladanansu da sauran duk wasu jagorori da Allah ya ɗora a kansu. Ba su da wani aiki sai su koma gefe suna zagin liman. In aka ce tsohon ta
To wannan malamai, wato babu wani ɓarna, babu wani babban zunubi irin zagin malami, domin na farko shi magajin manzon Allah. Magajin manzon Allah yana representing ɗin manzon Allah ne sallallahu alaihi a inda yake. Kuma manzon Allah ya nuna kawai ka yi gulman malami kawai ka ci namansa, wannan is a poison. Duk wanda yake gulman malami, to babu shakka sai wannan guban ta bazu a jikin shi. Sai ta bazu a jikin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna darajar da hurumin su. Allah ya karana shahadan shi da sai mala'iku sai malamai. Shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Sannan malami ko da yana da kuskure, kurakurai, manzon Allah sallallahu alaihi ce duk wata halitta, sammai da ƙasai da bishiyoyi da ciyayi, hatta kifaye a ruwa suna neman ma malami gafara. Suna neman ma malami gafara ko da ya yi kuskure. Kifaye a ruwa me ya kai su yawan halitta? Babu abin da ya kai. Kace hatta kifaye a ruwa suna neman ma malami mai koya mutane alkhairi. Abin nan. Bishiyoyi, ciyayi, duwatsu, babu wata halitta, in ji manzo Allah, kullum tana neman ma malami gafara. Ashe ko da mutane sun haɗu ba sa yi masa, halittun da suke masa sun fi mutum. Ko da ya yi kuskure da waɗansu sun nema masa gafarar Allah subhanahu. Ko malamin nan ka tuna contribution da yake bayar. Yau da ƙyar ka ga an gina masallacin Juma'a, an gina gidan malami ƙato, sai dai ɗaiɗaiku da irin zamanin nan da yanzu. A ce malami ga shi nan 24 hours yana tare da mutane a masallaci, salloli shine, sallan jana'iza shine, kamsu salawat shine, tafsiri shine, karantarwa shine, ɗaura aure shine, raba gado shine, sallan jana'iza shine, komai nashi shine. Amma wani ba a san gidan shi, gidan haya yau ma an fidda shi. Ba wanda yake tunanin ‘ya'yan shi ina suke karatu. Ba wanda yake tunanin ina yake zuwa asibiti. Duk wani coci da kaga an gina, sai ka samu gidan reverend, sai ka samu asibiti an ɗauki nauyin shi, ‘ya'yansu suna karatu a makarantun missionary, ana biyan shi salary, kuma duk time to time zai riƙa tafiya courses, yana menene, yana upgrading iliminsa, har ƙasan waje za a tura shi ya course ya dawo akan yadda ake leadership. Albashi yankakke na malami ga shi babu. Sannan wani ko kyauta ya masa an riƙa magana, ko mota mai kyau. Yanzu ana so an gayyaci malami ya je cikin awa 2, amma ba a so a gan shi da mota mai kyau. Ya hau keke napep, gida an fidda shi, yara ba su je makaranta, duk babu mai tuna maslahan shi. Amma ana son duk lokacin da aka kira sallah a same shi yana. Sai bai da buƙatu ne. Limanci mun ji fi sabila, but amma jihadi ma fi sabila, amma Allah ce a ba da ganima. Da duk wanda suka je yaƙin a ba da ganima. Kai dokin da kai yaƙi a kan shi yana ɗaukan double share na ganima. Kai mai dokin kana ɗaukan ɗaya, kai da dokin ka uku ke ɗauka. Shin da aka baka wannan ɗin ya ɓata ladanka na jihadi? Babban abun ka je don wannan ne, shine ba a so. Amma ka je don ɗaukaka addinin Allah, sai wannan kuma benefit ɗin suka biyo baya. Idan za a bayar, wanda ya fi hidima wa addini, yanda ya ɗauki nauyin kowa, shi ne za a ɗauki nauyin shi, shi ma gaba ɗaya yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara a cikin addinin musulunci. Wannan shine adalci. Amma zagin su babban matsalar, ga ayoyi nan ga hadisai nan da yawa da suka nuna gaba ɗaya bai dace ba. Saboda menene? Magada ne na annabawa. Allah Ubangiji ya datar da mu, ya tsare mu daga irin wannan bala'i.
Alhamdulillah, Allah muna godiya ƙwarai da saka alheri.
Allahumma amin.
Kuma mai da kai lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu ta faranta mana nan sun yi amfani da shi.
Amin.
Da haka ne muke kira ambassador mana malam.